Mutanen da su wanda suke shugabanta abin sun taso daga Abuja, an zo da motoci, suna jin tsoron wa'azin da zan yi, saboda ina da jama'a da yawa wanda ba wai na haife su ba ne, ba wai ni ne shugaban ƙasar nan ba, ba ni ne mai kuɗi a ƙasar nan ba. Allah ne kawai ya haɗa mu da su, suka yarda cewa abin da zan gaya musu gaskiya ne. To sai suna neman wa zai gaya mana gaskiya, sai Allah ya sa su yarda da ni. To kaga akwai wajabci a kaina, duk abin da zan faɗa in dubi Allah, in faɗi gaskiya, kar in sa kuɗi a raina, kar in sa mata a raina, kar in sa wani abu a raina, in yi don Allah. To don haka yanzu kai da ka zo nan, to da ni da kai amana ce. Wannan zaman da muka yi shi za a maimaita shi a lahira. Don haka ina roƙonka da kai da abokanan aikin mu kanku, don Allah, duk abin da za ku gaya min, ku yi haƙuri ku gaya min gaskiya iya ganewar ku. Don kowa yana da iya inda iliminsa ya kai. Ni kuma na yarda da ku. Don ka san mutane yanda suke, yanda tunaninka yake haka kake zaton wannan ma. Idan kai kana so za ka faɗi gaskiya, to in wani mutum ya zo ya gaya maka gaskiya sai ka ce gaskiya ce. Don kai kana ganin bai kamata a yi ƙarya ba. To kai da ni da ku amana. Don me likita babban mutum ne, malamin addini yana gaba da shi kuma. Da likitan da malamin addinin ba wanda ya ba kansa, Allah ne yake ba mu. Akwai wani malami ya rubuta a littafin da ake kira Ta'alimul Muta'allimi Tariqat Ta'allumi. Yace innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrima. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa qana'a bi jahalika in jafauta mu'allima. Yace inna tabiba, lalle likita, mu'allima malami mai karantar da addini, wa tabiba da likita, kilahuma su biyun nan, la yansihani, ba za su baka nasiha ba, su maka aikinsu ba, idza huma lam yukrima, in su biyun nan baka girmama abin da suka faɗa ba, suka faɗa kace ƙarya ne, to ba su da yanda za su yi da kai. Saboda haka wanda za su a gaya mar gaskiya, malami ya gaya mar ya ce bai yadda ba, likita ya ce mar ga ciwon ka ya ce bai yadda ba, to sai ya ce to kai mara yadda ɗin, fasbir lida'ika, ka yi haƙuri da ciwon ka, ya je ya maka abin da zai maka. In jafauta tabibahu, in ka ce likitansa banza ne, sai ka riƙe ciwon ka. Wa qana'a bi jahalika, shikenan ka wadatu da jahilcinka na rashin sanin Allah. In jafauta mu'allima, an ka ce mai koya maka ilimin sanin Allah a gurinka ba shi ba kowa ba ne, shikenan ka je ka riƙe naka. To kaga sunan aiki na ya fito, sunan aikin ka ya fito bisa ga wannan. Don haka idan ka ga a harshen Hausa, sai Hausawa suna cewa ɗan goruba mai jawa uwa jifa. Goruba wani itace ne yana ‘ya'ya kamar giginya. To itacen ɗansa shine ɗan goruba ɗin. To sai mutum ya zo ina son ya samo ɗan, ta jifa, sai jifan ya dinga taɓa uwar. To ɗan ne ya jawa uwarsa jifa. To kaga in kaga ana zagin malami, to akwai malaman da suka jawo sai a zage shi. Sun yi wa'azin ba na gaskiya ba, sun cuci mutane, Sun mayar da ilimin abin sayarwa, su karɓi kuɗi su canja zancen Allah. Allah ya kiyaye mu. In ka ga ana zagin likita, akwai likitocin da suka mai da aikin likita gurin neman kuɗi, ba ruwansu da maganar zaman lafiyar jama'a da samun ladan Allah. Sai su tsorata ma marar lafiya. A jikinka kenan, da ka yi minti 5 baka zo ba da ka mutu. Sai zai tsorata gaba ɗaya, tunda likita ne ya faɗa. In likita ya mayar da sana'arsa gurin neman kuɗi, to duniya ta samu matsala. To da ni da ku, kowa in zai faɗa don Allah. Mun ga World Health Organization ta shiga gaba, an kawo wa duniya corona. Da fatawar likitoci su suka ba da bayani, ita ce a kan gaba. Amma ko baka da ilimi, abin da suka yi bai nuna aikin likita ba. Tun da za a zo a ce lockdown, kowa da kowa a kulle shi a gida, ba tambayi ranar da za a kulle shi yana da tuwo, yana da ruwa, yanayin ɗakinsa akwai iska mai kyau. Lockdown. Amma lockdown ɗin nan an san mutumin nan yana ci, yana sha, yana numfashi, wani na zuwa ya noma ya samu wani. Aka ce a kulle mu. Na ce me muka yi? Aka ce a sa face mask, ka yi numfashi da iskar nan za ta tafi, ka sha mai kyau, sai ka sake shan iskar kanka da kanka. Kuma fatawar likitocin duniya, World Health Organization na sane. Mai kuɗi Bill Gates da makamantansa ya ce ku je ku ce corona ta taho, gashi za a dinga nunawa, kowane minti ɗaya za a ba da 5,000, a juya hankalin duniya. Daga zuwa ka ba mu tsoro, ya ce annoba ce corona, in ji likitocin World Health Organization, ga ta nan ta shigo Filato, mutum ɗaya ya mutu. To sun canja wa Hausawa ma'anar annoba. Don annoba ta kama, a cikin awa ɗaya sai mutum 100 kaza su mutu. Sai ka ce ta kama Filato, ɗaya ya mutu, amma annoba ce. Kaga an cuci masu yare, annoba daban, mutum ɗaya ya mutu daban. Kulle mutane ya canja daga tsarin likitoci, ko da gumi ko da sanyi. Sa face mask a dinga numfashi da kyar da kyar. A irin ganin mu ya canja wa tsarin likitoci masu tausayi, sai su ce mana in mun yi numfashi ya tafi, itatuwa za su yi amfani da shi, su kuma in sun sake nasu, mu za mu yi amfani da shi, amma ba namu ya dawo cikinmu ba. To da na zo na ce corona ƙarya ce, duk duniya bayan sun biyu da malamai da waye, liman ma kansa da fasto da kansu suke zuwa, liman ya rufe masallaci, an daina sallah, corona. Fasto ya rufe coci, an daina zuwa coci, corona. Manya ne suke faɗan wannan. Ni sai na zo ce ƙarya suke yi. Ce ku rabu da shi, shi ba elite ba ne, ba da karatu, bai karanta likita ba, bai karanta kaza, bai san tsarin duniya ba, yana faɗan magana. Na ce ƙarya kuke yi, ba gaskiya ba ce corona, ba gaskiya ba ce, ga dalili na, ga dalili na, ga dalili na, ina faɗan ayoyin Alƙur'ani. Suka yi ta zagi na, har malaman musulunci suka yi ta zagi na. Kafin shekara 2 sai ga likitoci manya na duniya, ciki har da wata Bayahudiya da waɗansu 'yan Amerika ne, suka ce ƙarya ake yi. Ha, To ni da ban sanin ba, ga masu sani ma sun biyo ni. Haka yi muka yi ta yaƙi. Yau gashi kai ma baka da face mask, kai ma baka da shi, ni ma ba shi da shi. World Health Organization na nan, ba su ce mana an ɗauke yau an kore ta, ta gama mutuwa ba. Sai suka kiru. An daina sa face mask, an daina lockdown, an buɗe mana Makka, da an rufe, da an hana mu haji, an hana mu umara, an ce social distance, wai kiwon lafiya. Yau kuma sun yi shiru, muna haɗa sahu, muna cika kaza kaza. To kaga idan kaga ana shakkan likita, akwai wanda ya ja masa. Ɗan goruba mai jawa uwa jifa. Wanda suka yi wancan aikin sun zo sun ɓata wa likitoci aiki. Limaman da suka kukkulle masallaci suka fasa yin juma'a sun ɓata wa masu wa'azi aiki. To amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam mai kure ne. To mu ɗauka duk an yi kure. Wa khairul khata'ina tawwabun, mafiya samun mafita ga wurin masu kuskure shine wanda sun dawo sun bar ƙaryan sun dawo gaskiya. To ni yanzu fasarar da nake muku, ku kun zo da gaskiya ne, ba irin wancan ba ne. Ni nawa kenan. Ko kuma na ba ku amana kaina, na ba ku amana al'umma, don Allah kar a yi irin wancan abun. Domin idan likita ya yi sanadin mutuwar mutum don kuɗi, ranar lahira zai wahala. Idan mai wa'azi ya yarda aka ɓar da ɗan adam, aka ɓatar da ɗan adam don a bashi kuɗi, ranar lahira zai kunyata. Allah ya kiyaye. So da haka da mu da ku abokan aiki ne. A wannan magana wa'azi da na yi, ba za a rasa abin da kuka ɗauka ba. Ni ma a wanda kuka yi, wallahi na ɗauki wa'yansu abubuwa, kuma ni ina son mu haɗa kai da ku, amma akan gaskiya. Kuma zan ba da dama a ɗauki adireshin ɗinka. Duk ran da zan shiga Abuja wata ranar, ba koyaushe ba, zan ce a gaya maka, in kana da dama ka zo, sai mu zauna mu hira na amini da amini. Yawwa, ta 'yan mintoci. Yawwa, sai mu tauna abin da muke taunawa a nan da wanda a nan ma ba mu iya taunawa ba sai ni da kai. To wannan shine abin da zan faɗa muku. Wannan abin da kuka gaya mun, ina so ku je ku daɗa duba shi da kyau, ku tabbatar min. Dan ni kamar yadda ka faɗa, Allah ya hore min jama'a. To zan faɗa in ce ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, amma ga wakilai daga federal da sauransu sun gaya mun. Ni ba likita ba ne, amma ni na gansu da jawaban da suke min, na yarda da su. Don haka ga jawabi. To dan Allah duk abin da za ku gaya min ya zama gaskiya ne. Ku yi hankali da Turawa, ku yi hankali da Yahudawa. Ba sa son ka, ba sa so na. Wasunsu. Ba laifin komai muka yi musu ba. An yi lokacin da a America ko mota ko jirgin ƙasa ba a shiga da ɗan mai baƙar fata. Wanda ba mu muka ba kanmu baƙar fata ba, ba su suka ba kansu farar fatan ba. Kuma yanzu haka da kake baƙin, kafi wani baturen sanin magani da sanin aiki. To meye laifin baƙar fata? Babu. Meye laifin farar fata? Babu. To amma an taɓa lokacin da suke nuna bambancin launi. Kuma ni a ganina ba su tuba ba. Tunda aka ce ga Majalisar Ɗinkin Duniya, duka duniya a zo a haɗu. Amma ƙasashe guda huɗu ko biyar ne kawai suke da ‘yancin hawa kujerar naƙi. Abin da suka ce ba su yarda ba, ko gaskiya ne ko meye, ya zama ƙarya. Abin da suka ce sun yarda, ko ƙarya ne ko gaskiya, ya zama gaskiya. To kaga ba su tuba ba. To gashi yau Majalisar Ɗinkin Duniya mutane sun fara wayewa, sun fara ce tana ƙarya. Da haka in za a dawo a yi gaskiya, a dawo a yi gaskiya. To mu mu zauna a kan gaskiyar.
Ko wani ya yi ƙarya, mu mun yi gaskiya, Allah ya san wanda ya gaskiya ɗin, zai taimake mu. Bayan wannan, wannan ƙasar ta Najeriya ita Allah ya ba mu. Ina yaba wa 'yan Najeriya ni a gona, ba wai dan ni ɗan Najeriya ba. Duk tiran da aka ce an ba mu 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka daga Birtaniya, har yau Najeriya ba ta da wata ƙasa ta Afirka ko a duniya da ta ɗauki makamai ta je tana yaƙinta. Saboda muna da wayewa, muna da haƙuri, muna da imani, musamman sashi daga cikinmu. Ba mu da tarihin banza na faɗa ƙasashe da yaƙi. Taimako Allah ya mana. Ko jama'armu da 'ya'yanmu suna da kirki, amma sai a shigo mana da ƙwaya don a kashe mana 'ya'yanmu da muka haifa da jirajirai. Har an samu gwamnatin jihar Kano shekaru kamar wajen 8 ko 10 da suka wuce ta kai wata ma'aikata masu rigakafi ƙara akan sun zo sun cusa wa mutane magani, sun yi ta mutuwa. Mutum ya zo da sunan zai fa taimake ka, ya kashe maka yaro. To, an ce wanda ya taka wuta, in ya ga alhajin garwashi sai ya ce wata wutar ce. To don haka, don Allah, ku ɗin nan duk abin da za ku kawo wa ƙasar nan na alheri, ku zaɓi alherin, Allah zai ba ku daraja da ɗaukaka. Kar ku damu da kuɗi, amma rabon ku wallahi sai kun samu kafin kowa ya bar duniya. So da haka, ranka ya daɗe, na ji daɗin zuwanka. Ina roƙo Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Ina roƙo yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya.
Amin.
Kuma na yarda da wannan abubuwan, ku je ku ɗan sa takarda haka kaɗan, ku mun bayanin yadda abin yake, ko da sheet ne na paper ɗaya, ku aiko da shi ta hannun Jibhan in karanta. In zan yi magana in zama ina da hujja. In kun bayar, ku rubuta ku sa hannu, in ce in ji ka ne. Yauwa, ko ba haka, tunda ni ba likita ba ne. To in kuka yi wannan tsari, Malam Bala, jiya da daddare na bada lokacin, ni ban san.